To, bari ya kare sai mu. C'est bon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين, نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا ومولانا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, yau muna 4 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1444, wanda ya daidai da wato 26 ko ga watan uku miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi assalam, shekara ta 2023. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Tauba. Wato ajiya mun tsaya a ƙarƙashin aya wato ta 33 zuwa aya ta 34 a cikin wato Suratu Tauba a shafi na 192. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shine jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah kuma ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Alaramma, Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu inna kathiran min al-ahbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار ورهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Na'am. Kamar yadda al'ada ta gabata, idan muka zo wajen tafsirin aya muna farawa ne da bayanin aya a taƙaice, ba tare da sai mun zarfafa bayani ba, kuma muna amfani ne da tafsiri na wato tafsiri na Jalalaini kenan. Saboda mi? Saboda yana da kyau mutum ya fahimci kalmomi ɗaiɗaikun kalmomi na aya, ma'anarsu, sannan a shiga cikin waɗansu bayanai. Ya ayyuhal ladhina amanu kenan, ya ku waɗanda kuka yi imani. Malaman lissafi suke cewa ya ayyuhal ladhina amanu guda 89 ne a cikin Alkur'ani. Kaga waɗansu suna cewa guda 90 ne, amma zance wanda shike shine zance guda 89 ne. Ana samun ya ayyuhal ladhina kafaru shine wato zai zamanto guda, amma ya ayyuhal ladhina amanu guda 89 ne. Ina fata an fahimce ni. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku da kuka yi imani, inna kathiran min al ahbar, lalle da yawa daga cikin ahbar, malaman Yahudawa, ko kuma malaman Yahudawa da malaman Kiristoci, domin al ahbar jam'i ne na alhabru ko alhibru. War ruhban da kuma ar-ruhban su ne masu ibada, waɗanda su su yi karatu ba amma suna da ƙoƙarin ibada. Ai mun ba kuma labarin wani ɗaya daga cikinsu. Allah ce to la ya'kuluna, ya ce ya'khuduna, suna karɓa.
Domin nan kakkai amfani da cewa ya'kuluna suna ci kadai ake nufi, sai ce maka ya'khuduna suna karɓa. Idan ka karɓi dukiya wadda ba ta halatta ba, ko ka ci ko baka ci ba, ko ka yi sutura ko baka yi sutura ba, ko ka yi amfani da ita ko baka yi amfani da ita ba, haramun ce ka karɓa. Shi yasa mutum na iya amsa dukiya wadda ba ta halat ba, ya kai ta cikin banki ya aji, har ya mutu bai taba ta ba, kuma ai mai hisabi akan ta, domin ya karɓe ta ne ba ta gaskiya ba, ba ta hanyar gaskiya ba. Ba sani ko mun fahimta ba. Yace to la ya'khuluna ay ya'khuduna amwalan nas, suna karɓar dukiyar mutane bil batil, ta hanya ta ƙarya. Nan al batil, wannan kalima yana daga cikin mu'jizoji na alqur'ani mai girma. Qur'ani zai iya kawo kalima ɗaya, banda Allah ba wanda ya san iya ma'anar da take ɗauka. Nan da Allah ya ce la ya'kuluna amwalan nasi bil batil, suna cin dukiyar mutane ta hanyar da bata dace ba. Mun ji ko? To duk wata hanya wadda ta haramta, in sun kai hanya biliyan duka za su shiga cikin bil batil, ta hanyar ƙarya, ta hanyar da shari'a bata yadda ba. Kenan duk hanyar da za ta zo a yanzu da hanyar da za ta zo wato zuwa gaba, da abin da ake yi na bai dace ba da wanda ya gabata, duk ta shiga bil batil, in dai mu'amala ce ta haram. To suna cin dukiyar mutane bil batil, ta hanyar ƙarya, wa yasudduna an sabilillah. Yace to wa yasuddu, da ya ce bil batil sai ya ce karrisha. Arrisha jam'i ne na arrashwa, wato suna karɓar rashwa su waɗannan malaman ahlul kitab da kuma sumi da kuma su masu wato masu bauta na ahlul kitab, wanda kuma wannan rashawa har yanzu musu barta ba. Fil hukmi, a cikin hukunci na shari'a. To wannan shine ya zubo ya kawo ga malamai kuma na musulunci. Akwai malaman da suke amsar rashawa saboda su ba da fatawar da ta dace da wani, ko ta dace da turawa, ko majalisar ɗinkin duniya, ko masu mulki, ko kaza ko kaza, ko kuma waɗanda suke yin hukunci cikin kotuna na musulunci su amshi rashawa don saboda bi don saboda su biya wani buƙata. To kenan na Allah ya faɗi cewa Ahlul kitabi sun aikata wannan. Ina fata an fahimce ni. Sai ce waya sudduna, ai waya sudduna nas, suna kange mutane an sabilillahi, daga hanyar Allah, dinahu, addininsa. Wallazina, ya ce mubtada'un, ana haukina ana kiran shi mubtada, ma'ana dama akwai mubtada akwai khabar. To wallazina, waɗanda yaknizuna dhahaba, wato suke taskance zinariya ko zinari, wal fiddata, da azurfa, wala yunfiqunaha, ba sa ciyar da ita, ai alkunuz, wannan taska ta arziki, an ka ce to fi sabilillahi, a cikin hanyar Allah, la yu'adduna minha haqqahu, kinan ba su ba da haƙƙin Allah, min zakati, na zakka, wal khairi, da alkhairi. Kenan nan ya ɗauke cewa ba zakka kawai ake nufi ba, wato ta wadda take ta shekara zuwa shekara, a'a, ana nufin cewa wato ba sa ba da taimako a lokacin da ake buƙatar taimako, don in an ce alkhairi nan yana tashi daga ita waccan zakka wadda Allah ya wajabta. To fa bashirhum, ya ce akhbirhum, kai musu bushara, ka ba su labari, bi azabin, da azaba, alimin, wanda yake mai radadi. Wannan shine abin da shi malam ya kawo mai Jalalaini, wanda yake da Jalalaini in ya dubi wannan ɗaya bayan ɗaya daga waɗannan kalmomi. Mun fahimci wannan ko? To madalla. Yanzu sai mu dawo zuwa ga bayanai da malamai suke kawowa. Da an ka ce ya ayyuhal ladina amanu, Ibnu Ashur ya ce wannan aya ta sabka istinafun ibtida'i, ma'ana an fara wata magana ce don saboda ibtida'i, ma'ana tana da wani manufa ta kanta da take ɗauke da ita. Na sha bayanin wannan. In an ce istinafun bayani, an fara magana don a yi bayanin wani abu da ya gabata. In an ce istinafun ibtida'i, an fara magana amma tana da nata wato maksud, ma'ana tana da nata wani maudu'i wanda take son ta tattauna a kansa, duk da yake tana da alaka da ayoyin da sun ka gabata. Mu kiyaye wannan. Yace to Allah ya saukar da wannan aya don a yi tambihin musulmi. Zan karanta da don fassara ne da Hausa saboda bayanin yana da tsawo. Shine don a yi tambihin musulmi akan tawaya da Ahlul kitabi suke ɗauke da ita. Domin idan Allah subhanahu wataala, ku kuna kallon waɗannan mutanen an ce suna da littafi, Allah ya kira su ahlul kitab, ahlul kitab, ahlul kitab, to amma sai ku rudu da cewa su Ahlul kitabi ne. To sai Allah ya yi bayani don ya yi tambihi akan, inji naqais ahlul kitab, inji Ibnu Ashur, don Allah ya kaskantar da su a cikin zukatan musulmi, domin ya nuna muku cewa duk da yake an ba su littafin amma ba sa aiki da abin da suka karanta. Don haka ka kurudu da wannan alamomi nasu. An gane ko? Domin an yi haka, in ji malam, don saboda musulmi su zamanto wajen mu'amala da su suna cikin tsanani. Nan ba ana nufin tsanantawa sosai bana, ana nufin ka zamanto cikin sauna. An gane ko?
Bayan ya ce Allah ya ambaci ta'lih amatihim, ta'lihu daga al'ilahu ne, jahilansu sun mayar da wato masu ibada su da malaman su mi alloli, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, ko ba haka nan ba ne? To ya ce gashi nan aya ta faɗi sun mai da Uzairu dan Allah, sannan kuma kathiran daga cikin su ba su cikin hali na gari. Ina fata an fahimce ni. Kenan bu su cancanta ba a ɗauke su mutanen da za a amince musu game da addini, domin mutumin da yake akan bata idan an ka amince mishi akan addini sai shi halaka mutane da dama, ko ba haka nan ba ne? To ya ce to abin da ake nufi nan, malam ya ce abin da aya take karantarwa, abin da yasa an kai bayanin ta, saboda musulmi su san tamalu'ul khassati wal ama. Tamalu'u daga tamala'a shine sun haɗe kai. To al khassa keɓantattu masu matsayi daga cikin su, wal amma da masu wato da kuma waɗanda suke jahilai, min ahlil kitabi na Ahlul kitabi ala dalal, a nuna maka da malamansu da kuma waɗanda ba malaman ba duk suna mi suna akan ɓarta. Wa ala munawatil muslim islam, kuma sun haɗu ne wajen munawa, ƙiyayya da musulunci, shine munawa kenan, ƙiyayya da musulunci da yaƙan musulunci. Na fata an fahimce ni. Sannan kuma a sanar da musulmi, wagga aya tana sanar da musulmi cewa wato su malaman Ahlul kitabi sun fifitar da son alistithar bisiyada, suna son shugabanci ne, an gane ko? Su kuma wato jahilansu suna son su samu bambanci tsakaninsu da sauran mutanen musulmi. Da haka abin da aya take son ta nuna nan, bayan Allah subhanahu wataala ya bayyana mana cewa su jahilai sun ɗauki malaman su alloli, to kuma yanzu wata matsala akwai, su manyan sun san addinin musulunci gaskiya ne, to amma me yasa ba sa bin shi? Saboda suna son su kare matsayinsu. To kenan ko kaga wanda adda irin wannan matsala bai dace ka bi shi ba, domin duk wanda yake kare girman sa to ba kare girman addini yake yi ba, shi ba son shi kai ba abi na abin da nassi ya ce, shi dai za a bi nassi ne idan ya dace da abin da zai gyara mishi ran shi. Idan aya ta ci karo misali da abin da yake so, ko hadisi ya ci karo da abin da yake so, sai ya ce to a daina aiki da nassi, a dawo a yi aiki da abin da ran shi yake so. Kaga ko an samu matsala. To wannan malaman Ahlul kitabi kenan, kaji alaƙar wannan aya da waccan. Can an ce da jahilai da malamai duk sun kauce daga cikin su, waɗanda su riƙe mutane allolin su. To sannan kuma wannan aya ta zo ta nuna maka cewa suna cin dukiyar mutane ba ta hanyar gaskiya ba, kuma suna ƙoƙarin kange mutane daga hanyar Allah, tare da cewa kuma sun san addinin musulunci addinin gaskiya ne. Wannan shine alaƙar wannan aya da sauran ayoyin da suka gabata. Domin duk yanzu ayoyin da ake magana tun daga qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun, duk ana magana ne kan ahlul kitab. Wa qalat al yahud uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah, ahlul kitab ne. Dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Sai aka ce mi ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, duk su ne yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, su din dai ne. Wa ya aballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Sai an kace ya ayyuhalladhina amanu inna kathiran min al ahbari war ruhban. Na a nuna maka cewa mutane ne waɗanda shugabanci ne ya dame su a cikin addini da kuma mi da kuma samun dukiya. Shi yasa malami na Allah shugabanci bai dame shi ba, malami na Allah ba damunsa ba ne ya tara dukiya, a'a mutane su gane addini su bi Allah. Arziki Allah shi yake ba da arziki. Ina fata an fahimce ni. Yau ga ƙasar Saudiya nan, can ne Qur'anin ya sauka, amma kuma suna da arzikin da ba kowace ƙasa a duniya take da shi ba. Da haka in ka bi Allah ba dole ba ne wai sai a ce in mutum ya bi Allah ai matsala zai samu. Waye ga maka? Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. Bin Allah shi ke sa a ci nasara, amma sai shaitan ya zo ya ce a'a, in kai yi kaza kaza, in kai yi kaza kaza, sai ya juya maka ma'aunin rayuwa. Ash-shaytanu ya'idukumul faqr wa ya'murukum bil fahsha. Shaitan yake tsoratar da ku, ya'idukum yana muku alƙawari, ma'ana yana tsoratar da ku da talauci in kuna son ya duke ku wajen aikin Allah. Wa ya'murukum bil fahsha, amma yana umurta ku da alfasha. Idan zaka ba da sadaka dala 20 ko mu ce naira 100 ga wanda yake abin nan, sai ya ce maka yayi yawa. Amma ka dibi yau makudan kuɗaɗen da ake sa wajen wasa, ka ji an ce an saka biliyon biliyon biliyon, wannan wasa ko da ta kare ta ci biliyon kaza biliyon kaza biliyon kaza. Amma yanzu an to aikin addini sai ka iske da kat mutum wani yana son ya ba da jika sai ya ce to bari dai mu ba da dala 40, ka san harkar nan sai a hankali.
Amma ka iske wajen wasa haka ake ma kuɗi sababbi fal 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 fal, saboda can aikin alfasha ne, nan ko aikin Allah ne. Allah kai mu tsari. Ko kuma wannan aya tana nuna mana cewa malaman ahlul kitab can cikin aqida su waɗancan su riƙe waɗancan Allah, sannan su kuma waɗancan abin da yasa suka yarda aka riƙe su Allah saboda su samu mi, su samu shugabanci, su rinka samun kuɗi don su kange mutane daga hanyar Allah. Allah kai mu tsari. Kenan an yi bayanin aqida su kuma an yi bayanin minan wagga aya ita ko tana bayanin mu'amalar su, tunda waccan ta ce sun riƙe su Allah, kaga ta yi bayanin aqida su ba ta da kyau, wannan kuma ta nuna mu'amalar su ba ta da kyau domin suna cin dukiya ta hanyar da bata dace ba. Ban sani ko mun fahimta ba. Kun san sanin munasaba tsakanin aya da aya abu ne wanda yake da muhimmanci ƙwarai da gaske, amma za ku iske waɗansu ɗalibai ba su damu da wato yin bayanin wannan ba. To idan muka zo ƙarƙashin wannan aya an kawo wato abin da suke kira asbabun nuzul. Kun san shi asbabun nuzul wani lokaci ana son a kawo shi saboda mi? Saboda yana taimakawa wajen sanin munasaba tsakanin aya da aya. In bai inganta ba kuma bai hana a yi tunani a san menene munasaba tsakanin ayoyin da sun ka gabata. In mun ka diba cikin wannan littafi al-isti'abu fi bayanil asbab, domin littafi ne wanda ya tattaro asbabun nuzul da dama. Wannan aya kawai sababun nuzul guda suka kawo mata. Sun kawo sababun nuzul daga Zaid dan Wahab, an gane ko? Shi yake cewa marartu bir Rabza, na biya a wani da ake ce ma Rabza, an gane ko? Fa idza ana bi Abi Dharr radiyallahu an, sai zo ya samu Abu Dharr. To wannan asarkin sai yake cewa me ya kawo kan gauli da ka zo ka zauna? Shi Zaid bin Wahab yake ce ma Abu Dharr, me yasa kake zama wannan wurin? Yace to na kasance a ƙasar Sham, Suriya kenan a yanzu, wato Suriya ce ake ce ma Sham, amma dai tana da faɗi ƙasar sosai. Yace to sai ni samu tsabani tsakanina da ni da Muawiya. Inji shi wa? Inji shi Abu Dharr ya ce ya samu saɓani da Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu wa sahabati ajma'in. Fi a cikin walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah. Sun samu saɓani wajen fahimtar aya. Ashe idan sahabbai waɗanda sun karayu tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka samu saɓani wajen fahimtar aya, to ina ga mu da shekaru sun yi yawa, sun yi yawa, sun yi yawa, shekara dubu da kaza da kaza da kaza da kaza. Amma saɓanin da suka samu bai sa wani ya kafirtar da wani ba. Ina fata an fahimce ni. Su saboda mi? Saboda ana son a gane mas'ala ta ilimi ne. Mu ko yanzu mutum yana son ya samu saɓani da kai ne don ya huce hushin shi akan ka. In an samu saɓani a cikin fassara ko mas'aloli na fiqh tsakanin sahabbai, me zai hana a samu saɓani tsakanin mu? Amma akwai abin da ke kira adabul khilaf. In mun kai saɓani, in kawo dalilai na, ka kawo dalilanka, ko ba haka ba? Idan baka yadda da nau ba ka riƙe, idan ban yadda da naka ba in riƙe, almuhimu dai mun tattauna. Amma kada mu shiga cewa sai mun taba wani, sai mun taba wani, sai mun taba wani. Domin wani abin da yake so ku yi saɓani saboda ya taba ka din, yana son ya zage ka amma bai samu dama ba. To wannan sabanin zai bashi dama ya yi mi, ya zage ka. In an kashi kotu sai ya ce wallahi shi wa'azi yake yi, ai an zalunce shi. To ai Allah ya san wanda yake wa'azi, Allah ya san mai zagi. In ka tsere ma dokar duniya ba za ka tsere ma dokar Allah a ranar tashi alkiyama ba. Allah ka muni tsari. Almuhimmu ya ce ya samu saɓani, Abu Dharr an san shi dai, Muawiya shi ma an san shi, yana daga cikin kuttabul wahyi wanda sun ka rubuta alqur'ani zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to wannan aya shi Abu Dharr, shi Muawiya ya ce, sayyidina Muawiya ya ce nazalat fi ahli alkitab. Wannan aya ta sabka ne game da mi? Sha'anin ahlul kitab. Ko ba haka ba? Yace to fa qultu, sai nace nazalat fina wa fihim. Wannan aya ta sabka fina ga mu musulmi, wa fihim da kuma Ahlul kitabi. Kenan nan kaga an samu saɓani, ka'idar da malamai suke cewa al'ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sababi. An gane ko? Al'ibra abin da ake hankalta ma bi umumin lafzi, faɗin ma'anar lafazi ta shafi kowa da kowa, ba wai wanda kawai aya ta sabka akan sa ba. Waɗansu kuma sai suka ce a'a, al'ibratu bi khususil lafzi la bi umumil lafzi, al'ibratu bi khususis sababi. Wasu suka ce a'a, sababin kawai ake hankalta ma, amma ba a hankalta ma ma'anarta. Amma malamai suka ce ba ana nufin hukuncin ta bai shafa ba. Waɗanda sun ce bi umumin lafzi su suna na ganin lafazin ya shafi kowa. Waɗanda sun ce bi khususis sababi suna nufin waɗanda ayat ta sabka karan kansu su ne ta fara sabka kansu, sai a yi kiyasin wani bayan su. Kadiba cikin wani littafi sunansa at-tahrir fi ulumil qur'an na ustadu Dr. Musa'id Tayyar ya tattauna kan wannan mas'ala, ya kawo bayanai. Kuma kadiba cikin al-itqan fi ulumil qur'an na Imam Suyuti ya kawo wato bayanai akan wannan. Amma in ka diba ka hada waɗannan guda biyu cikin babu asbabun nuzul, zaka ga bayani ingantacce. To an samu saɓani, kaji sahabbai na sun ka samu wannan saɓani. Fa kana baini wa bainahu fi dhaka. Kenan sai aka samu saɓani, inji shi Abu Dharr, tsakanin da ni da Muawiya a wannan. Wa kataba ilayya Uthman radiyallahu anhu, wa kataba ila Uthman radiyallahu anhu yashkuni. Sai sayyidina Muawiya ya tura wasiƙa zuwa ga Uthman, zuwa ga Uthman. Muawiya ya tura, yana Sham, ya tura wasiƙa zuwa ga Uthman, yashkuni, yana kai ƙarata. Fa kataba ilayya Uthman, sai Uthman ya tura zuwa gare ni an aqdim al-Madina, ka zo Madina. Fa qadimtuha, sai na zo.
An gane ko? Ya ce to fa kathara alayya nas, sai mutane sun ka yawaita a gare ni, hatta ka annahum lam yaruni. Ya ce fa kathara alayya nas, sai mutane suka kewaye ni kenan, ma'ana suka yawa a kaina, hatta ka annahum lam yarawni qabla zalik, kamar dai wanda ba su sani ba ne. Fa zakartu zalika li Uthman, sai ni faɗa ma abin da ya faru tsakanina da ni da Muawiya, ni gaya ma Uthman domin shine shugaban musulmi a wannan lokaci. Fa qala li, sai ce in shi'ita, in kana gani, tana haita, sai ka dan ja da baya ka kauce, fa kunta qariban, sai ka zamanto kana kusa, ma'ana ka bar garin Madina saboda mutane sun ji ka da ra'ayi wanda ba san da shi ba, kuma yanzu an kewaye ka ana mamakin ka. To kaga ko dan adam bai iya rayuwa wani wuri inda ake yawan ake dan yawan ganin ya zo da wani abu sabo. Fa zaka alladhi anzalani hadha almanzil, sai ce to dalilin da yasa ni zo wannan wurin ni zauna, dalilin da yasa ya bar Madina ya koma wancan wuri da mun ka ba da labari shine ya ce saboda sabanin da suka yi da Muawiya, sannan kuma ya zo Madina, an turo shi a Madina da Sham, aka turo shi Madina daga baya sai na Uthman ya ce ka koma ka keɓe in kana so fa, sai ya koma gefe ya keɓe. Yace to walau ammaru alayya habashiyan, da dai za su ɗauki ammaru nan, in an ka ce ammaru kamar da ainun yana nufin an tsawaita rayuwa, in an ce ammaru da alhamza shine an sanya wani ya zamanto shugabanka daga al'amiru ne. Walau ammaru alayya habashiyan, da dai za su sanya shugaba bakin mutum a kaina, la sami'tu, da na ji, wa atatu, da na yi da'a. Ma'ana ni bana jayayya da su cikin mulki, amma mas'ala ta ilimi ce nake tattaunawa da su akanta. To a nan wannan aya, wannan hadithin, wato ko mu ce asarkin Imam al-Bukhari ya fitar da shi, in ka duba kamar yadda su waɗancan suka faɗa, ka diba wato a raƙam na 1406 zaka ga wannan bayani. Sannan kuma sun ce a diba raƙami na 322 da raƙami na 323 da raƙami na 4460. Kina sai zama to wannan labarin ingantaccen labari ne. To amma har yanzu wanga ba sababin nuzuli ba ne, domin ba wani ba ne ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wata mas'ala, ba sani ko kun mun fahimta ba, ba wani ne ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ba yana tambayar wani hukunci sai Allah ya sabkar da wannan aya. Dan haka wanga ba sababin nuzul ba ne, mu fahimta da kyau, shi yasa nake kawo su nan. Abin da ya kawo shine cewa wannan aya ta shafe mu, ta shafi mi, ta shafi Ahlul kitabi, amma ba wai lokacin da sun kai jayayya ba ne an ka sabkar da wannan aya. Don haka wanga ba sababin nuzul ba ne, mun fahimta. Amma ayat tana da alaka da abin da su suke magana akan shi. To shi yasa nake son in ka ɗauki littattafai ka ji an ce sababin nuzul, sababin nuzul, abin da ke so hankalin kai kawo, ka rinka hankalta akwai abin da in sun ce sababin nuzul suna nufin a'a yana da alaka da ayar ne, ba suna nufin sababin nuzul ba shine dalilin saukar ayar. Dan da wannan ne wasu ɗalibai suke cewa malamai sun yi kuskure, malamai sun yi kuskure. Kai ko baka fahimci mustalah nasu ba ne, ba komai an ka ce sababin nuzul ba ana nufin shine dalilin saukar ayar ba. Ka karanta littattafan usulut tafsir sai ka ga babi na asbabun nuzul, ƙa'idodin da aka faɗa ƙarƙashin su. Akwai abin da malamai suka faɗa, wannan yana nuna sababin nuzul ne mubashir, wannan yana nuna sababin nuzul ne amma ghairu mubashir. Haka ne ake tantancewa a gane sababin nuzul mubashir da ghairu mubashir. Mun ji wannan ko? To kadiba cikin al-isti'ab fi bayanil asbab, mawsu'a ce ta asbabun nuzul, kusan mujalladi 3 ne, in ka same ta zaka ga wannan bayani. Ni kawai dai na dan kawo maka bayani ne gurgurdon abin da ya sauƙaƙa. Abinda za mu ƙara akan shi sai kuma Imamu Suyuti a cikin littafinsa al-Iklil fi istinbat at-tanzil ya ce qawluhu, fadar Allah, wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, waɗanda suke taskance adh-dhahaba zinariya kenan, wal fiddata da azurfa, ya ce al-ayataini nazalata fi mani'iz zaka, ya ce waɗanga ayoyi sun sabka ga mutanen da suke hana zakka. Yace kama akhrajahu al-Hakim, kamar yadda Hakim ya fitar da shi an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas. Kaga ko nan yanzu akwai magana, sun sabka ga waɗanda ba sa ba da zakka. To ainihin ba zancen Ahlul kitabi ake ba da ba su ba da zakka. Ina fata ana fahimta ta. Ma'ana wannan aya hukuncinta ya shafi waɗanda mi, waɗanda ba su ba da zakka. Duk da yake Ahlul kitabi ai su ma akwai zakka a cikin su, domin addinan da sun ka gabata akwai mi, akwai zakka. Annabi Isa ce wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Amma nan fi mani iz zakati, waɗanda suka hana zakka, waye ya hana zakka? Ai cikin musulmi ne ake samu wanda suke hana zakka, tunda shi yana magana ne akan musulmi. Kenan wannan ba shine dalilin saukar ayar ba, amma yana nufin wannan ayar hukuncin ta zai mi, zai iya shafar waɗanda ba sa ba da zakka. Don Allah ya ce walladina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Mun fahimci wannan saboda bayanai ne waɗanda dole sai an bi su a hankali sannan ake fahimtar su. To yanzu sai mu dawo bita ta ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka yi imani, inna kathiran min al-ahbar, Lalle da yawa daga cikin malaman Yahudawa, war ruhban, da kuma masu ibada, la ya'kuluna amwalan nasi bil batil, suna cin dukiyar mutane ba ta hanyar da take wato ta gaskiya ba. Wannan aya, kamar yadda mun ka faɗa, malamai sun yi bayanin cewa wala yunfiquna fi sabilillah, ba sa ciyar da ita a cikin hanyar Allah. Sai malamai suke cewa abin da ake nufi da shi ba sa ba da zakka, domin akwai maganganu na malamai daban-daban akan ƙarƙashin wannan aya. Mun fahimci wannan kenan. Na aya tana magana ne ga wanda baya ba da zakka, alhali ko Allah ya umarni a ba da zakka. Kuma ko ka ba da zakka, sai ka ba da ta ga waɗanda Allah subhanahu wataala ya ce a ba. Don kun san wani hujja ta shi ya ba da zakka. A'a, ibada tana da abubuwa guda uku waɗanda adda muhimmanci. An gane ko? Mun san da akwai tauhidi, akwai ikhlasi, a kuma yi daidai da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimci wannan? To amma akwai buƙatar kuma ibada a sadar da ita ga waɗanda Allah ce a sadar da ita zuwa gare su. Yanzu misali, ƙasar Saudiya, sai ku iske a da, musamman lokacin da Saudiya ba ta ɗaukan nama ta sana sashi cikin firjin ta raba shi ga ƙasashen musulmai, sai ka iske sun je sun sai rago a rana yanka, sai su yanka, da sun tabbatar da ya mutu sai su tafi su bar shi. Wai hujjar su Allah ya ce a yanka. To in Allah ya ce a yanka, bai ce a sadar da shi ga talakawa ba? To in baka sadar da shi ga talakawa ba, kamar ibadan ba ta yi ba. Ina fatan ana fahimta ta. To yanzu shine abin da ya shafe mu. Yi muna son mu yi sallah, amma wace irin sallah ce? Wani sallar isha'i in yayi minti 3 ai ta yi yawa, minti 2 ya ƙare. Wai shi hujja shi ya duka ya taso yayi pap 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 pap. To mun ji kayi sallar, irin wannan ce Allah yake so? Ba irin wannan ce Allah yake so ba. Don haka dole sai mun yi hatara da irin waɗannan abubuwan. Domin mi Allah ya ce a ba da zakka, wani wai abin da ke tunani kawai ya fitar da zakka ya bayar. In kabba wanda bai ba mutane ba, ka san da bai ba zai bayar ba, to baka fitar da zakka ba. Domin ba Allah bai ce shi ya bayar ba, kai na Allah ya ce ka basuwa. Ban sani ko mun fahimta ba. In ka ɗauka kabba waɗanda suke mawadata, Allah subhanahu wataala bai yarda ba, don ya faɗi su waye za a ba. To kun ga duk irin waɗannan abubuwa su ne muke wato abin nan. To sannan kuma waɗansu daga cikin malamai suka tafi cewa wato wannan aya da anka ce walladina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim, tana magana ne akan dukkan wata taska ta arziki wadda mutum ya samu wadda bai fitar da wato zakka akan ta. To daga ciki kuma akwai waɗanda su malamai waɗanda suka ce wannan aya kamar an shafe hukuncinta. Ina fata an fahimce ni. An gane ko? Ma'ana inda an ka ce walladina yaknizuna adh-dhahaba, suna nufin kamar taska arziki, dan can da ana magana ne kan mutum ya samu zakka, kamar ya samu kuɗi baya kyauta baya yin abin nan. Daga baya sai aka zo sai aka shafe wannan aya da mi da ayar zakka, aka ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kenan can an bar maka ga yadda zaka yi, daga baya kuma sai Allah ya zo ya farlanta zakka. Suna nufin wannan ayar da ba farlanta zakka ta yi ba, amma zance mafi inganci kafin wannan ayar ai ayoyin zakka sun sabka. Domin ayoyin da sun kai bayanin zakka tun a Makka ma Allah yana bayanin zakka tun a Makka. A cikin suratu Fussilat Makkiya ce, Allah ce wa wailul lil mushrikin alladhina la yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Tun a Makka akwai zancen zakka, sannan da aka zo Madina aka yi zancen zakka, kafin ma yanzu suratu Tauba wanda ana ganin tana daga cikin surori na ƙarshe da zakka, yanzu ya za a iya ce kuma an shafe hukuncin zakka a wannan lokaci, ko wannan lokaci na za a zuwa da ayar zakka? A'a, zakka kafin ma saukar wannan sura akwai ta cikin addinin musulunci. Ban sani ko mun fahimta ba. An gane ko? Kinan maganganu ne na malamai, ya kamata mu fahimce su. Kawai ne zo ya ce a'a shikenan an riga an shafe hukuncin ta kaza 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 kaza. To idan muka duba mazhaba ta Abu Dharr da mun ka gaya muku cewa ya tashi daga garin Sham ya zo Madina, daga Madina kuma wato wancan wuri da ake kira Rabza. Shi Abu Dharr menene tunaninsa? Da yaji Allah ya ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah, sai ya ce to ai ya haramta ga mutun ya aje wani abu wanda ya wuce abin da za ka ci da iyalinka da shi. Ma'ana abin da yake nufi, idan yau ina da abincin da zan ci a yau da ni da iyalaina, to duk abin da ya saura haramun ne in aji shi. Kun fahimta? To wannan shine ya ce shine ake nufi da wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, domin abin da ya saura wala yunfiquna fi sabilillah, ka ce da shi da ɗaukar da kalmar Allah. Wanga tunani ne nawa? Na Abu Dharr. To musulmi da sun ka fahimci Abu Dharr ya fahimci aya ba mi ba ba daidai ba, domin musulunci bai ce ba baka da izinin ka mallaki dukiya. A'a, musulunci ya ce ka mallaki dukiya, amma ta mi? Ta hanyar halat. Dukiya tana da ka'ida guda biyu. Na farko, ta zamanto ka neme ta ta halat. Na biyu, ka sanya ta ta hanyar halat. Ba ce abin da musulunci ya aza kenan, manyan manyan dokokin ta kenan. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Sannan kuma in za ka sa ta, ka sanya ta inda Allah ce a sanya dukiya. Ko da dukiya kai ka je kan ni wahala kan nemo ta, in ka sa ta wurin da bai dace ba, ko ka yi caca, ko ka sa ta wajen shan giya ko zina, A Allah sai ya tambaye ka, domin ka wannan ni'imar da Allah ya baka, Allah bai baka ba. In shi malam kana ganin ba shi je nemo dukiya ba, to shi Allah da ya baka dukiya ya halicce ka ba nan ya ce ka sata ba. Ka san wani sai ce malamai su zo su dami mutane, su suka nemo mana kuɗi. To kai ko Allah shi ya halicce ka kuma shi ya baka kuɗin, shi ne ya ce ga yadda za ka yi, ba malam ne ya ce yadda za ka yi ba. Ko ba shi kenan ba? Amsa ce mai sauƙi. Su malamai ba su ne suka kirkiro wannan ayar ba suka ce ga inda Allah ya ce. A'a, su ce sun kai qala ta'ala, Allah ya ce ga yadda za a yi. Kuma malam bai da wuta bai da aljanna, kuma ko shi in bai bi Allah ba wuta za shi. To sai ni kuma ya an ka zo kiyama ba za a ce malam wane kaza ba, shi malam abin da za a tambaya ta yi, ka isar da saƙon Allah? In ya ce ya isar da saƙon Allah, magana ta ƙare. Wanda ya aiki to fa zakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. To shikenan, wannan hadisi da wannan fahimta ta Abu Dharr, malamai suna ganin cewa wato ya kamata a ce irin wannan ana ɗauko shi ana yi ma 'ya'yan musulmi bayani, saboda suna daga cikin abubuwan da turawa suke ɗaukowa don ruguza addinin musulunci. Zan zo in yi muku bayani ƙwarai da gaske, mu yi haƙuri saboda wannan aya tana ɗauke da bayanai. Akwai wani hadisi na Imamu Ahmad wanda Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya ruwaito, yake cewa mata rajulun min ahli suffa, wani mutum ya mutu daga cikin mutanen suffa, sahabbai waɗanda ke masallacin Madina waɗanda ba su da wuri, ko su ake kira Ahlus suffa. Wa taraka dinaraini, sai ya bar dinari biyu, au dirhamaini, ko dirhami guda biyu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ce kayyatani, kenan abubuwa ne waɗanda za a yi ma mutum lalas da su. Kayyu shine a ƙona abu da wuta. Sallu ala sahibikum, ku yi masa wato sallah. To kenan kaga sai suka ce to kai kajiya wannan hadisi gashi an kawo shi, ina fata an fahimce ni. To kenan yanzu ya za a yi? To da an sahabbai suka ji wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan, kenan sai aka ce to yanzu wannan hadisi ya za mu yi da shi? Wace dukiya za mu riko? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce fa ayyul mali nattakhidh? Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wata riwaya, lisanan zakiran, kuliki harshe mai yawan ambato, wa qalban shakiran, da zuciya mai yawan godiya, wa zawjatan tu'inu ahadukum ala dinihi, da mace wadda za ta taimaki ɗayan ku akan addinin sa. Ina fata an fahimce ni. To yanzu ya za mu yi da wannan hadisi? Ga hadisi ya zo kuma malamai sun kawo hujjojin shi daban-daban daban-daban daban, kuma akwai matsaloli daban-daban ƙarƙashin wannan hadisi, amma dai zance mafi inganci hadisi ne wanda ya inganta. Mutum ya bar dinari biyu, an ce a yi masa sallah, sai an kona shi da wuta. Malamai suke cewa amsar da aka bayar, Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin a cikin littafin sa Adwa'ul Bayan ya ce anna hadha at-taghlib kana awwalan, wannan tsoratarwa da an kai ko kausasawa farko ne, thumma nusikha bi fardi zakka, lokacin da an ka farlanta zakka sai an ka ce to kinan kuwa shirke dukiya tai, domin farkon musulunci ana buƙatar taimako. Farkon musulunci ana buƙatar taimako. Lokacin da musulunci ya fara ƙarfi ana buƙatar mi? Mutane su riƙe dukiya, domin mi? Domin su fitar da zakka. Idan da kowa bai aji kuɗin, wa zai fitar da zakka kuma? Babu. Zakatul fitr, mun san zakatul fitr ai ko? Zakatul fitr wanda ake bayarwa, sai kaga wani yana cewa to ni malam ban samu damar da zan bayar ba. Da yawan mutane sai hankalinsu ya tashi. In Allah bai baka ba, in duk musulmi yana da kuɗin da zai fitar da zakatul fitri, ko mu ce yana da abincin da zai fitar, kan mu ce kuɗi wani je, dama akwai saɓani kan kuɗin, da yawan malamai ba su yarda da kuɗi ba, sun ce abinci, bari mu bari. Idan kowa yana da halin da zai fitar da zakatul fitri, to cikin musulmi wa za a ba? Wa za a ba? Kowa yana da abincin da zai fitar da zakatul fitri, wa za ka ba? Ai dan saboda Allah ya san akwai waɗanda ba su da hali da Allah ya ce ai a fitar. Haka zakkar da Allah zai cewa kowa kada ya aji dukiya, to kenan kuma wa zai samu nisabin hatta ya fitar da zakka ya ba wani? Kaga ba za a samu ba. Ban sani ko mun fahimta ba. To wannan yana da kyau ƴan uwa su fahimci wannan. Illa abin da nake so, wagga magana da shi Abu Dharr yayi, to yanzu turawa sun ɗauko ta, suna da mazhabobi. Kun san turawa suna da mazhabobi na aqida, suna da mazhabobi na mi? Na kuɗi, mazhabobi na tattalin arziki, al-iqtisad, economy ko economy. Sai suke ɗauko wa irin waɗannan tunanin saboda su ƙara mai da ƙasashen musulmai baya. Sai suka ce ai akwai wasu sahabbai suna ganin cewa ka aje wani abinci ma wanda zaka ci gobe haramun ne, sai su ɗauko shi. Domin turawa in kuka duba suna da mazhaba guda biyu ta tafiyar mi? Ta tafiyar tattalin arziki. Mas'ala ta farko shine mi? Shine ko mu ce mazhaba ta farko ta neman kuɗi, ko mu ce ta tattalin arziki, ita ce abin da ake kira ar-ra'smaliyya. Ar-ra'smaliyya shine suke kira capitalism. Shi kuma bari mu ɗauko ta da Hausa da yaren Larabci don mu gane da kyau. Ar-ra'su shine mi? Kai, almalu dukiya. To ra'asu mal kan dukiya. Dan ka gane da kyau. To liya ɗin nan duk abin da ake son a baida shi mazhaba sai a sa ya'un da ta'un.
Malikiyya, Shafi'iyya, Hanbaliyya, ko ba haka nan ba ne? Hanafiyya, ko ba haka nan ba ne? To shi kuma wanga ra'asumaliya. In ba haka ba sai ai kona da kai. Wato wata mazhaba ce ta aƙida wadda ke kula da tattalin arziki, ma'ana ƙasar Amerika da Turai su suke kula da wannan mazhaba. Mi suke nufi? Suna nufin dukiya ita ce take tafiyar da ɗan adam. Ma'ana in kana da kuɗinka, duk abin da ka ga dama shi za ka yi da dukiyarka, babu zancen tausaya ma talakawa. Mun fahimci wannan? Sai kuma akwai ishtirakiyya. Ishtirakiyya kuma daga ne ishtirak, daga shirka ne, shine tarayya. Su ko irin waɗannan 'yan mazhaba su ne ake kira socialism. An gane ko? Shine ishtirakiyya, wai za a haɗu a yi mi, a haɗa dukiya, dukiya ta kowa ce, ta ƙasa ce, babu mutum guda bai mallakar dukiya. Sai abu na uku akwai ashiyu'iyya. Shiyu'iyya kuma daga shiyu'i shine abin da ya yaɗu, wanda irin 'yan communist ƙasar Rasha da ƙasar mi da ƙasar China suna ɗauki da wannan aƙida da sauran aƙidu na gabashin duniya. Su kuma sai suka ce a'a, ita ma dukiya ta kowa da kowa ce, ta ƙasa ce. Su ko America suka tafi cewa da su da Turai dukiya mallakar mi ɗan adam ce, da ya ga dama zai da dukiyarsa. To duka waɗannan mazhabobin sun saba ma musulunci. Allah ya yarda cewa dole wani sai ya fi wani dukiya, kuma Allah bai yarda ba a ƙwace dukiyar wani ƙasa ta ƙwace in dai tashi ci. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala bai ce ba mi, bai ce dan adam bai da izinin ya mallaki dukiya ba. A'a, dan adam na da izinin ya mallaki dukiya, amma kuma ba a yadda ba ya bautar da mutane da dukiya. Ban sani ko mun fahimta ba. Allah ya ce wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah ya fifita sashen ku akan sashi akan arziki. Duk yadda an kaso mutane su zama dutto ɗaya arziki, wallahi bai yiwa. To sannan kuma Allah bai yadda ba a ce a'a, tunda Allah ya fifita ka, yadda ka ga dama za ka yi da mutane. A'a, za ku yi mu'amala ne ta mutunta juna. Idan Allah ya baka kuɗi, ni ban da kuɗi, ina son kuɗi a wajenka, to zan mutunta ka ne, kana ni kuma ina da baiwar da kake so, to sai ka amfana da baiwar da Allah ya min, ni ko in amfana da baiwar da Allah ya maka. Kuma Allah ya san cewa bai yiwa kowa ya zama mai kuɗi, dan inda Allah ya ba mu kuɗi, shi da kanshi ne ya faɗa, ya ce wallahi da ya ba mu kuɗi kowa ya zama mawadaci a duniya, da duniya ba za ta zama ba. Tunda da yawan mutane da kaka ganin talakawan da masu ɗan duke kan nan, wallahi talauci nasa suke duke kai. Wani talaka in ya samu kuɗi ai yanzu na yana siyo abin da zai sa du'a wace gari ma gaba ɗaya. Allah ne ya faɗa, walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard. Da Allah ya yalwata ma mutane arziki, ya ce wallahi da sun yi ɓanna a bayan ƙasa. Allah ne ya faɗa da kanshi. To amma me yasa ya fifita wani? Me yasa bai ba kowa arziki ba, ba waɗansu? Sai Allah ya ce mi nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Saboda sashe su riki sashe abin horewa. Da kowa na da kuɗi da babu wanda zai aiki a duniya. Ba wanda zai aiki. Kowa a ce yanzu muƙaddarta a duniya yana da kuɗi a cikin banki sun kai kamar biliyan goma goma. Wa zai zuwa shi ma wani noma? Wa zai ma wani kiyo? Wa zai hoke ma wani shago? Yana yiwa kowa sun shi bacci. To amma saboda dole wani ya san kuɗin kilon shinkafa ba su hitowa in ba a hito ba. Sai ya zo kuma kaga shi na ɗan duke kai shi na mai gida kana lahiya, shi ko lahiya ba yarda da yi mai gidan shi na ba, kuɗin kilo na ababu. Allah ya kyauta. To kenan da haka waɗannan mazhabobin dukkan su musulunci bai da su ba. Shi musulunci ya yadda ka riƙa dukiya, amma kuma ta hanyar halatta zaka samu ta. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. سننكم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. سنن إن ذاك سكا سكا إن الله يتكم ككا أوكيتا غبا. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا كو ولم يقتروا كو وكان بين ذلك قواما أي قراءة. سننكم واتو ولم يقتروا كو ولم يقتروا دان wani kai ji ba mu karanta irin yadda ya saba ba. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata, sai ce mi wa mimma razaqnahum yunfiquna. Ashe daga cikin abin da muka arzita su, Allah bai ce ka ɗauki dukiyarka duka gaba ɗaya ka bayar ba. Kaga wannan ya nuna cewa mazhaba ta Abu Dharr ba za a aiki da ita ba. To ƴan ishtirakiya sai sun ce Abu Dharr yana da wannan tunani, ya kamata a ɗauko shi a kawo cikin ƙasashen musulmai, saboda idan muka yi haka ba ma riƙe kuɗi ba ma kasuwanci, me zai faru? Sai zama to tattalin arzikin ƙasashen mu yayi ƙasa, su kuma da tattalin arzikin ne suke samun ƙara samun damar da suke bautar da mu. Mun fahimci wannan? Ko su kafa maka hujja da hadisi na yaƙin Tabuka. Mas'ala ce mai muhimmanci, sai kuke yaƙin Tabuka lokacin da za a tafiya da abinci ya karanci, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk kowa ya kawo abincin shi a hada, sai a sake rarrabawa. Kuna fahimta ta? Sai suka ce to kenan wannan ya nuna ashe addinin musulunci addinin ishtirakiya ne, kowa na da abinci, Kuna fahimta ta? Sai aka zo aka haɗe, sai an kararraba kenan. Wannan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda cewa kowa ya kawo kuɗin shi, duk garin nan kowa ya kawo kuɗin shi a rarraba, sai a raba daidai. Yana yiwa? Sai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karantar da wannan. Alhali a'a, da an ka ce a raba ba ana nufin a raba daidai wa daida ba, yana nufin a raba daidai yadda kowa zai ƙoshi. Mu fahimta da kyau. Na biyu, ba duk arzikinsu ba ne, a'a, nan an tafi ne cikin wani hali na daban, ana cikin mi, ana cikin uzuri, ba rayuwarsa ba ce gaba ɗaya. Sai su kafa hujjar ce ai an ce sahabbai wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, su ɗauka ma suka yi so ba wani. Sai aka ce a'a, wannan farkon musulunci ne, cikin wani hali ne na daban. Kuma ya halatta in ɗauki duk abin da nake da shi in bayar idan ina da ababen da ke kawo min kuɗi. Yanzu misali, ina da gida 10 na haya, yau duk abin da gare ni da kuɗi sai ni ba mutane, sai ni zamani. Idan wata ya mutu, za a iya kamin kuɗi ko ba za a kamin ba? To wannan ban zama abin zargi. Amma yanzu ban da gidajen haya, ban da motocin haya, ban da wani abu, sai ni ɗauki duka kuɗi na ni bayar, ni mi zan komawa? Zan koma bara. Kaga musulunci bai da wannan ba. To wa yu'thiruna ala anfusihim, nan farkon musulunci ne ake zance. Kuma wa yu'thiruna ala anfusihim, su suna da gonakai na dabino, suna da gidaje, suna da komai, ko sun ba ƴan uwansu din suna da abin da zai riƙe su. Mun fahimci wannan? Wallahi ana shirya ma ƙasashen musulmai matsaloli ta fuskar tunani, domin in an ka yaƙi tunaninka an ƙare da kai. Idan aka samu na cewa musulunci bai da mu aji komai ba, su kuma suna ta kawo bankunan riba, dole ne za mu yi musu bauta, saboda za su ƙwace dukiyar mu. Mu ne ke da arzikin dama, su sata arzikin suke yi, domin mu ke da arzikin kuma suke buga takardu. Sai kattan kaddara na Turai su bugo takardu, su zaka su ɗibi arzikin mu, sai su ba mu waɗannan takardu. To mu me yasa mu ba mu kan mu takardu? Kuɗin da aka bugawa, mu me yasa ba mu buga kuɗin kuma mu aje arzikin mu gida? Me yasa su za su buga takardun su kawo mana su amshi namu? To hanyoyi ne na bautar da al'umma waɗanda dole sai an yi bayanin su. Ka karanta wani littafi in kana son ka gane waɗannan shubuhohin, saboda dole na tsaya wannan ayan dan yi bayani akan ta, kuma akwai dan sauran bayani kaɗan. Shine cewa akwai wani littafi sunansa wato al-mawsu'a al-muyassara fil ahzabi wal firaqi wal ahzabi al-mu'asira, mujalladi 2 ne, Dr. Mani a ƙasar Saudiya aka yi ta. Duk wata mazhaba da ka ji wadda baka san da ita ba a yanzu, ka koma can insha Allah ta'ala zaka gani ta. Sannan akwai wani littafi na wani malami Muhammad Qutb, malami ne a ba Sayyid Qutb ba, Muhammad Qutb, ko yi hattara, akwai Sayyid Qutb, akwai Muhammad Qutb. A ƙasar Saudiya yayi zama, mutumin ƙasar Misr ne, ya karantar a jami'a ta Ummul Qura. Yana da wani littafi sunansa Mazahib Fikriya, an gane ko? Mazahib, ina ganin Mazahib Fikriya. Ya yi littafi akan mazhabobi na tunani na turawa na zamanin yanzu. To in ka karanta su sai ka gane halin da al'ummar musulmi take ciki a yanzu. Akwai kuma littafi sunansa Waqi'un al-Ma'asir, an gane ko? To da haka waɗannan na kawo muku su, kawai ne fake ya ce maka ai Abu Dharr ya ce kaza, ai wane ya ce kaza, ai wane ya ce kaza. Kai ka ce ƙarya ne, sai a ce maka a'a, gashi fahimta Abu Dharr na. To Abu Dharr sahabi nawa ya saba mai a cikin wannan fahimta? Mu abu nawa ya saba mishi? Amma kawai sai a ce maka ai sahabbai ne sun kace, ko su kafa maka hujja don hadisi su ce maka ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabban shi dukkan su taurari ne. Wannan hadisi ma bai ma inganta ba. Sannan kuma tauraru ne, amma suna ijtihadi, inda sun kai ijtihadi suka yi kuskure sai a bar musu. Yanzu nan Uthman ya ce kaza, ko ba haka nan ba ne? Abu Dharr ya ce kaza, an samu saɓani, to sai mu dibi dalilai, tunda dukkan su sahabbai na cikin su ba mu cewa babu wanda ba sahabi ba. Ina fata ana fahimta ta. Dan haka ɗaliban ilimi mu waye mu tattaunawa akan mas'aloli na ilimi, kada mu je a zo a ɗauka a yi wasa da hankalin mu. Allah kai mu na tsari. To ƴan uwa musulmi, za mu bi wannan aya yanzu bita ta ƙarshe, ai hattara, bita ta ƙarshe ce za mu yi, shine za mu biyo da waɗansu bayanai a gurguje kan abin da ya shafi zakka. Dama bayanin zakka a wannan sura guda biyu ne. Za mu yi bayani takaitacce akan abin da ya shafi mi, akan abin da ya shafi zakka wanda bata kai ta zamani ba. Zuwa gaba akwai mas'aloli na zakka waɗanda na zamani ne, kuma abin da yasa akwai doktora da aka rubuta a ƙasar Saudiya kan wannan fiqhu nawaziluz zakka. Zan yi in Allah ya kai mu wajen aya ta innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha, can nake so in yi bayanin waɗannan mas'alolin. Amma a yanzu waɗanga mas'aloli namu da muka saba su ne nake so in yi bayani akan su a gurguje. Ba sani ko mun fahimta ba. Ma'ana mas'alolin da yau da gobe kana jin su, me yasa muke son mu kawo waɗannan mas'aloli na da suka shafi zakka? Saboda da yawa daga cikin ɗalibai ba sun an yi wannan bincike ba. In an ka zo an kai mu mutum bayani, kun fahimta? Aka zo aka yi mutum bayani, ka ce mai mas'ala kaza tana da zakka ko ba ta, sai ce babu zakka, ko ya ce akwai zakka. Shi ko hatta da malami in ba yana bibiyar mas'alolin da ake rubutu waɗannan ba, sai zama bai san abin da aka faɗa ba. Mun fahimci wannan? To don haka ai hattara, mu fassara ayar sai mu dawo sai mu yi bayanin a gurguje abin da hali ya basuwa.
Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka yi imani, inna kathiran min al ahbar, lalle da yawa daga cikin malaman Yahudawa, war ruhban, da kuma masu ibada daga cikin su, la ya'kuluna amwalan nasi bil batil, suna cin dukiyar mutane ba ta hanyar gaskiya ba. Ashe mai ilimi in ya kauce yana son duniya sai ya je ya bi duniyarsa. Wa yasudduna an sabilillah, suna kange mutane daga hanyar Allah subhanahu wataala. Ina fata an fahimce ni. Yasudduna, shi fi'ili na sadda sai kai hattara. Akwai sadda yasuddu sududan, yana nufin kaƙiya. Ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. To in ka ɗauki wanga lazimi ne, wa yasudduna an sabilillah, suna ƙin shiga cikin hanyar Allah ake nufi. An gane ko? In ka akwai sadda yasuddu saddan, shine ka kange wani ba kai ka kiya ba. An gane ko? Alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi zidnahum azaban fawqa al'azabi bima kanu yufsidun. Sai zaman to wa yasudduna an sabilillah, in mun ce sadda yasuddu saddan ne yana buƙatar maf'ulun bihi, ai wa yasudduna an-nasa an sabilillah, suna kange mutane daga hanyar Allah. Ina fata an fahimce ni, domin malami ana mishi kyakkyawan zato, gashi ya san gaskiya ya ki bisa shi halakar da mutane. Allah kai mu tsari. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, waɗanda suke taskancewa, yaknizuna daga kanaza yaknizu, fa'ala yaf'ilu shine fi'ilinsa, wato kanaza yaknizu shine wallazina yaknizuna, kaje ce yaknizuna yaf'iluna, hadha ma kanastum li anfusikum, kanastum fa'altum, kina waznin shi fa'ala yaf'iluni. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba, waɗanda suke taskance adh-dhahaba dinariya, wal fidda da azurfa, ko ba haka nan ba ne? Wala yunfiqunaha fi sabilillah. Nan inda anka ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba, akwai qira'a shadha wadda bata inganta ba, sai ta ce allazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, amma qira'a ce shadha ba ingantatta ba. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, waɗansu sun ka tafi, malamai suka tafi cewa to shi wannan wallazina matsayin mubtada shike, jumla ce isti'nafiyya, kamar an fara sabuwar magana ne. Ma'ana waɗanda suke kinan kaga kamar wata magana ce sabuwa, an bar al-ahbar war ruhban, sai sun ka ce isti'nafiyya ce. To amma matsala sai fa'un ta shiga cikin sharaɗinta. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah, sai ce mi fabashshirhum bi'adhabin alim. To alhali ko da mubtada da khabar, ina fata an fahimce ni, fa'un ba ta shiga cikin tsakanin mubtada da khabar. Sai malamai suka ce to shi allazina mubtada ne, amma saboda da shi da sharaɗi dukkan su suna da ma'ana ta umumi, domin ash-shartu yufidu al-umum was-sila tufidu al-umum, to nan sai sun kai tashabuh, to sai zamanto alladhina mubtada, fabashshirhum sai zamanto khabar ne na mubtada, amma dakhalat alaihi al-fa'u litashabuhihi bi-sharti, haka sun kace. To in mun kace walladhina magana ce ta daban, kenan ba su ne al-ahbar war ruhban ba. Waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, da an ka ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda sifa ce ta al-ahbar war ruhban. To ai bai ce a kawo wawun ba, tunda in mun ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wawul istinafi ce, waɗansu mutane ne ake magana da su daban, su al-ahbar war ruhbanu daban, alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillahi daban. Amma in mun ka ce wawul atfi ce, ina fata an fahimci ni, to ai ba a atafin abu akan abu. Yanzu ban ji in cewa ja'a Musa wa Musa wa Musa, kuma in ce duk Musa guda nake nufi, yana yiwa? To dan me za a cewa wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda kuma a ce su ake nufi? Ga waɗanda sun ce wawul atfi ce, sai suka ce irin wannan akwai shi, sunanta ka riƙe wawu tanzilu sifati manzilat zawat. Sifofi, kun san zati in ya bambanta da zati ana iya bambanta su. To sifofi na nan an ka hankalta masu bambanta, mutum guda ne yana da sifa fiye da ɗaya, sai a kawo wawun. To kaga wani yana cewa bai yarda da wannan magana ba ko? To bari mu baka ayar Qur'ani, ko dan Qur'ani ne kake. Allah ce sabbih isma rabbikal alladhi khalaqa walladhi qaddara walladhi akhrajal. To wane ne shi? Duk shi ne Allah ne. Ko kuwa allazi qaddara fa hada ba shine allazi khalaqa fa sawwa ba. To sunanta saboda an hankalta ma da fi'ilin da sifar sun bambanta sai an ka kawo wawun. To shi ne wadansu sun ka ce to annan alwawu walladina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah, su dai al ahbar wa ruhban su ake nufi, amma nan an hankalta ma aikin ya bambanta da sifar shi yasa an ka kawo ta. Kaga in baka san dalili ba, kaga sai ka ji malamai sun yi saɓani, amma kai baka san dalilin da yasa aka yi saɓani ba. Mun fahimci wannan? Ina fata an fahimce ni. Waɗansu daga cikin malamai suka ce walladina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, suka ce a'a yana matsayin maf'ulun bihi, su ba ma su ɗauke shi mubtada ba. Ina fata an fahimce ni. An gane ko? Kenan su a wajen su maf'ulun bihi na, sun ka ce fi'ili za a kaddarta mishi, ba an ce fa bashirhum bi azabin alim ba, asalin shi fa bashiril ladina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillahi fa bashirhum bi azabin alim. Haka sun ka ce. To kaga ɗalibin ilimi magana guda ka sani, baka san waɗansu maganganu ba, kai da ka ji magana sai ka zabura ka ce ba haka yake ba. Shin kai ka kewaye sani da littattafai, ka san dalilan kowa, ka saurare su?
Shi yasa muna kira zuwa ga ɗalibai, ba wai tattauna abba ayi ta ilimi ba, ba wai hujjoji abba a kawowa ba, amma in za a tattauna akan mas'ala ta ilimi a tsaya a fahimci me yasa aka yi saɓani, ga dalilan wane suka, ga dalilan wane, ga dalilan wane, ga dalilan wane. Amma kawai da an faɗa baka ce ba haka nan ba ne, to wa bai faɗin wannan? Ko shugaban mahaukatan duniya da an faɗa yana cewa ba haka nan ba ne, wani abu ne. Amma dalili ne ake buƙata. Shugaban mahaukatan duniya, wallahi wanda ya kowa hauka a duniya yana iya irin waɗannan abubuwan. Eh, ka ce wani bai san komai ba, to ko shugaban mahaukatan duniya yana iya cewa wani bai san komai ba, wannan ba wani abu ba ne. Amma shin ina dalilan wani bai sani ba ko kuwa ne akan kuskure? Nan ne magana karatu take. Walladina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah, ko wala yunfiqunaha fi sabilillah, ba sa ciyar da ita a cikin hanyar Allah. Asalin alkanzu, an gane ko, shine malamai suka ce aljam'u wad-damm, shine ka tattaro abu wuri guda. Ad-damm shi ma ka tattaro abu wuri guda. Shi yasa Laraba suke cewa naqatun kinaz, an gane ko, wato in an ce naqatun taguwa, in an ce kinazun sun ka ce mundammatul khalqi, wadda jikinta ya daddare, sai ka iske jikinta dandan dandan yake. Ina fata an fahimce shi. Kenan dan haka in an ce yaknizuna ba ya shafi zinariya da azurfa ba a cikin larabci, ana iya cewa wato yana da alaka da hadda jiki da sauran abubuwa. An fahimta? Wala yunfiquna fi sabilillah. To nan masu jin larabci sai an ka ce wala yunfiqunaha, alhali abu biyu ya faɗa. Yace wallazina yaknizuna dhahaba, nawa kenan? Wal fiddata wala yunfiqunaha, bai ce wala yunfiqunahuma ba. Kuma qur'ani ne. A gani kana buƙatar ka san mi dalilin haka. Uslubin alqur'ani ba uslubi ne na wasa ba, maganar Allah ce. Allah ya kyauta. Malamai sun fitar da bayani akan wannan, sun faɗi maganganu daban-daban. Sun ka ce walladina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, asalin magana an yi alhasfu, abu biyu ne sai Allah ya kawo guda saboda hukuncin su ne. Ma'ana sun ka ce damiri yana komawa ne zuwa ga al-fidda. Asalin maganar walladina yaknizuna adh-dhahaba wala yunfiqunahu wal fiddata wala yunfiqunaha, saboda hukuncin fidda da zahabu duk ɗaya ne, to sai faɗi na fidda don hankali zai baka kai kiyasi, domin an san abu in abu ɗaya ne hukuncin su iri ɗaya ne. Haka waɗansu malamai suka ci. Mun ji wannan. Waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, shi asalin azhabu a larabci mu'annas ne, amma ana tazkirinsa. Ma'ana larabci zaka iske wani abu bai da ta'un amma namiji ne, mace ne. Alharbu, alharbu sai ka zo ya ce muzakkar ko, asalin alharbu da larabci mu'annas ne, don Allah ya ce hatta tada alharbu auzaraha, bai ce hatta yada alharbu auzarahu ba, wanda ya nuna alharbu mace ne. To sai suka ce asalin azhabu a larabci mace ne. Kenan wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna, suka ce damiri yana koma zuwa ga azhabu, don shine an ka fara magana akan sa, azurfa sai ta biyo bayan sa. Shikenan, kenan kaga maganganun dubu suka da juna ba. Waɗansu daga cikin malamai suka ce walladhina yaknizuna adh-dhahaba, an gane ko, wal fiddata wala yunfiqunaha, sun ka ce al-maknuzat, domin an ce yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha, ad-damir yarji ila al-maknuzat al-mafhuma min fi'li kanaza yaknuzu, wanda bai ci yadda abin da yake wato yana cikin ya taskance shi na arziki. Ina fata an fahimce ni. Haka waɗansu malamai suka tafi akan wannan. Waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, ba mu yarda ba, mu muna da ta cewa. Suka ce kai, wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha, sun ka ce ad-damir yarji ila an-nafaqa, domin an ce wala yunfiqunaha, an-nafaqa al-mafhuma, kenan wala yunfiquna wato hadhihi al-amwal, ad-damir yarji ila an-nafaqa, domin idan qur'ani abu ya gabata bai zo ba yana iya maida mishi damiri akan al-masdarul mafhum. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, sai ce mi i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ay al-adlu aqrabu littaqwa ma annahu lam yadhkurhu li'annahu mafhumun min masdar i'dilu. Mun fahimci wannan. Waɗansu daga cikin malamai suka ce da an ka ce wala yunfiqunaha, sun ka ce yarji ila al-kunuz. Waɗansu malamai suka ce a'a, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha, sun ka ce ad-damiru yarji ila al-madhkurat, domin Allah ya ambaci abubuwa ne. Alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata ba shine mazkurat ba, to waɗannan abubuwan da Allah ya ambata wala yunfiqunaha fi sabilillah. Mun fahimci wannan. To haka na in ka ji Qur'ani ya zo da magana, ba haka ne ake zabura ba a ce kaza a ce kaza, ka duba ka si bincike. In ka tsaya da wanga larabci namu na yau da gobe, Qur'ani ba irin wannan larabci ba ne, ba wani larabci wanda kai alqur'ani. Kuma sai ka yi bincike na ilimi ne kake iya faɗar magana a ilimi, a ilmance, amma ba ka faɗa abin da ranka yake so ba. Kun ji dai malamai dai sun faɗi maganganu daban-daban, ina fata an fahimce ni. Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Ko wannan uslubi ne na alqur'ani, wani lokaci zai diba ma al-mazkur, wani lokacin zai diba ma al-aham.
Tunda da ya ce adh-dhahaba wal fidda, kun ga fidda ita ke ɗaukar ta'un, amma bai ce wala yunfiqunahu ba. Kun fahimta? A cikin suratul jumu'a akwai irin wannan, wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha, bai ce infaddu ilaihi ba. Wanda sun ka ce ilaiha duka damirin shi na koma zuwa gare su, wasu ka ce a'a, ilaiha suna koma ne zuwa ga attijara, domin asalin abin da ke shagaltar da dan adam wanda ya fi shine mi? Shine dukiya. Shagala can wani lokaci ne ba a rasa ba, amma saboda ayat tana da alaka ne da sauka, to sai maida zuwa ga mi? Zuwa ga infaddu ilaiha. Wasta'inu bis sabri was sala, sai ce wa innaha lakabiratun, kaga ad-damir yaji ila sala. Wasu ka ce wa innaha ila al-madhkurat lakabiratun illa ala khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Wasu ka ce wa innaha damirin kina kuma ne zuwa ga as-sabr, domin as-sabru lafzatun ne, ad-damir yaji ilayhi. A cikin suratul nisa'i sai ce wato wa man yaksib khati'atan aw ithman, tace mi? Thumma yarmi bihi bari'an, bai ce thumma yarmi bihi ma ba. Sun ka ce ad-damir yarji ila aqrabi madhkur. Cikin qur'ani akwai wannan, akwai irin waɗannan mas'alolin. To amma ɗalibin ilimi in ya ce kawai zai zo ya ɗauki qur'ani haka sagagagaga, a hakai matsala. A tsaya a yi karatu, ƴan uwana ɗalibai, dukkan mu ɗalibai muke, a yi bincike kuma a tsaya a fahimci littattafai da kyau kafin a zo a yi bayani. Ba wai ana hana mutum ya yi bayani ba ne, shi yasa kuke ganin malamai suna hana waɗansu su yi bayani, saboda kana da maƙiya. Mutane akwai waɗanda jiran ɗaya suka kai kuskure su nuna kuskurenka. Wani kuma idan ka yi ba kanka ɗaya ka jama ba, ka jama har mutanenka. Eh, har family kai ɗinka in shirme kanka sai a ce ina shirmen nan ɗan family kaza. Ko ba haka nan ba ne? In wato na ƙwarai na kowa ne, mugu sai wa? Sai mai shi. Da zarar shirme kake yi ko abin da kake yi bai da kyau, sai a danganta ta zuwa garin ku ko kabilar ka ko gidanku ko wani abu. Kowa da an ce nashi na sai ce a a a. Amma da zaran kai na gari na kowa ya son a ce kai ma nashi ne, kana da alaka da shi ko ta kusa ko ta nesa. Shi yasa malamai suka ta ce ma ɗalibai su bi a hankali, su bi a hankali, su bi a hankali. Ya kamata mu bi a hankali, Allah ya taimake mu. To almuhimmu dai kun ji maganganu da malamai sun ce wala yunfiquna fi sabilillah, ba su ciyar da ita a cikin hanyar Allah, fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bushara da azaba wadda take mai radadi. Nan kalima ta bushara muna yawan faɗa muku, waɗansu malamai suka ce ana amfani da kalima ta bushara a wajen alkhairi kawai, ko ba haka ba? Wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Amma in an kai amfani da kalima ta bushara ba a wajen alkhairi ba, suka ce to nan isti'ara ne aka yi, ma'ana arota ne aka yi. Kun fahimta? Kamar da an ka ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum, sai sun ka ce nan gace ne an kai musu, kenan bushara ne an yi amfani da ita da kalima ba wurin da ya dace ba. Waɗansu malamai suka ce a'a, kalima ta bushara ana amfani da ita cikin alkhairi ko sharri, sai dai siyaki ko abin da an ka ambata bayan kalimar wani lokacin shi ke bambantawa. Amma galibin Larabawa in sun ka ce bushara suka yi shiru suna nufin alkhairi, amma idan suna nufin sharri sai sun kawo abin da zai bayyana sharri ake nufi. Mun fahimci wannan da kyau. Sun ka ce domin asalin kalima ta bushara daga albishratu ne. Bishra ita ce fata. Idan ka samu labari mai farin ciki na farin ciki zaka yi mi? Zaka je fata jikinka ta yi tsam. Idan kuma ka samu labari na sharri zaka ji mi? Zaka ji fata jikinka ta yi tsam. Sun ka ce duka ana amfani da su. Sun ka ce kuma dalili Allah ya ce bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima, bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikin, fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allah mukhzil kafirin, wa adhanun min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikin wa rasuluhu, fa in tubtum fa huwa khairun lakum, wa in tawallaytum fa'lamu annakum ghayru mu'jizillah, wa bashiril ladhina kafaru bi adhabin alim. Sun ka ce an ce makafirai bashiril munafiqina wa bashiril ladhina kafaru, kaji kafirai ma ai musu bishara, wa bashiril ladhina amanu, sun ka ce duk ana amfani da ita. Yan uwa, lokaci ya matso, aya alran mai yalla karanta wannan aya mu samu ladar kalmominta ko mu ce haruffanta. Gobe sai mu zo mu yi bayanin zakka a taƙaice insha Allah, sai mu dora ka inda muka tsaya. Yawma yuhma.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم، هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.